السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وبعد. Bayan haka ina mana maraba da dawowa karo na 8 a cikin wannan majalisi na littafin Salatu Tarawih, wallafan babban malami a Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, domin tattauna matsaloli da ya shafi matsalar sallah ta tarawih ko kuma sallah na ƙiyamun laili. A yau 9 ga watan Ramadan, shekara ta hijira ta 1441, wanda ya daidai da 2 ga watan Mayu, shekara ta 2020. Idan ba a manta ba, a jiya mun tattauna wasu matsaloli na dalilan da ya sanya malamai suka samu saɓani akan matsalan adadin raka'o'in dare. Idan ba a manta ba, a karatukanmu na baya mun kawo cikin dalilai akwai wani nassin hadisi, a wato mun kawo cikin dalilai a karatukanmu na baya. A wake mun yi magana akan shubuhohi ne wanda suke faruwa. Shubuhohi muka yi magana, muka ce shubuha ta farko, wasu za su ce maka hadisin bai inganta ba ne, wanda kuma ba gaskiya ba ne, mun sani hadisin ya inganta. Shubuha ta biyu, wasu za su ce maka sun yi da hadisin ya inganta, amma abin da ya sa ba za su tsaya a kan raka'a 11 ba, saboda ai hadisi kuma bai hana su ƙarawa ba. Ga shubuha ta uku shine waɗanda za su ce maka a to ai su sun tafi yawo wani waje sun samu wani hadisi, za su manna shi da wannan hadisin don ya ba su dama su ƙara. Sai su yi amfani da yawon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ce to ai suna ganin tunda a can an ce kaza, to nan ma an haɗa zai bada kaza. Kin za su dinga face-face da kuma haɗe-haɗe don su samu daman yin fiye da raka'a 11, wanda kuma hakan ba daidai ba ne. Mun yi bayani akan cewa hadisan da suke kawowa hadisai ne mutlaq, hadisai ne wanda suke magana akan wasu nafiloli da ake yin su a sake babu iyaka, amma ba hadisai ne wanda ake amfani da su akan nafiloli wanda suke masu ƙaidi ba. Kamar yadda sani, sallar tarawihi tana da adadin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi ta. Saboda haka za a ɗauko wani hadisi da ya magana akan wata nafila da ake yin ta a sake babu adadi ba, sai a ɗauko shi a manna shi da sallar tarawihi a ce ana iya ƙara. Duka mun yi bayani a taƙaice, kuma insha Allah ta'ala a yau abinda za mu ɗaura a kai da ikon Allah shine matsala ta gaba. Wannan matsala ita ce as-sababu al-haqiqi fi ikhtilaf al-ulama'i fi adad raka'at at-tarawih. Dalili, sababi na haƙiƙa wanda ya sanya malamai suke yin saɓani. Can mun ji shubuhan da wasu suke kawowa cikin malamai wanda ba hujja ba ne. To yanzu menene ya kai su ga samun saɓani akan adadin raka'o'in nafiloli na wato dare? Me ya kawo wannan saɓani? Me yake kai su zuwa ga saɓani? Domin dama dole duk abin da ya faru akwai dalili. Babu wani abu face yana da sababin da ya sanya abin ya faru. Tun kaga ana faɗa tsakanin wani da wani, kaga ana faɗa, to dole akwai abin da ya kawo wannan faɗan.
In kaga ana saɓani ko ana cacan baki, ka san akwai abin da ya kawo wannan cacan baki. Sannan in kaga ana zama ma ana wani mitin, to akwai abin da ya sa aka zo ana mitin din. In kaga an zo a haɗa masallaci ana sallah, to akwai abin da ya sa aka zo masallaci ana sallah. To komai akwai dalilinsa. Saboda haka menene dalili da ya haifar da saɓani tsakanin malamai akan matsalar sallar tarawih? Malam ya ce fa in qila, idan aka ce maka ko aka ce sallamna bi fasadi hadhihi shubahati kullaha wa salamatu nassi min ayi mu'aridin. Idan wani ya ce maka to yanzu mun sallama cewa wa'incin shubuhohin da wasu malamai suke kawowa, muka yadda, muka ga aka ce maka dukkan su mun yadda cewa shubuhohin ba su inganta ba, sannan kuma ka yadda cewa nassoshin da suka zo akan raka'a 11 sun inganta, ba su da wani hadisi da ya karo da su, duk mun yadda. Fama huwa sababu alladhi ja'ala al-ulama yakhtalifuna fi adad raka'at at-tarawih? To me ya kawo ake saɓani? Wannan hadisin 11 ba shi da wani kishiya, bai da wani hadisi wanda ya zo ingantacce ya ce ana raka'a 15 ko ana raka'a 20, babu wani hadisi. Babu wani hadisi ingantacce da ya zo da yake karo da raka'a 11. To ya aka kuma babu wani hadisi da ya karo kuma ake samun saɓani da yawa? Me ya kawo haka? Kuma saɓanin duk duniya gaba ɗaya ana samun wannan saɓanin. Kila ma duk azumi sai an tattauna matsalan adadin rako'in da ake yi cikin dare. Duk azumi sai an miƙe a masallaci an kawo saɓanin malamai, sannan an kawo abin da ya fi inganci, ko a kawo saɓanin malamai sai a baka dama ka yi duk wanda kake so, ko a kawo saɓanin malamai sai a ce maka to babu dama kana iya ƙarawa. Me yasa ake samun saɓanin nan alhalin babu wani hadisi sai guda ɗaya wanda shi ne raka'a 11? Malam ya ce fa naqul, anan sai mu bada amsa mu ce alladhi yabdu lana fi dhalika amrani la thalitha lahuma. Yace abin da yake bayyana a fili wanda ya haifar da saɓani akan wannan matsala, abubuwa guda biyu suka haifar da wannan saɓanin, ba su da na uku, babu na uku. Al'awwal, abu na farko wanda ya haifar da sai yake kawo saɓani akan wannan matsalan shine wa huwa al-aqwa wal akbar wal akthar, shine ƙwaƙƙwaran dalili ma kuma shine yafi yawan faruwa, shine dalili mafi girma wanda yafi haifar da saɓani tsakanin malamai akan matsalar sallar tarawih. Banda shi to ɗayan karan kansa ba babban dalili bane. Na farko, adamul ittila'i ala hadha an-nass al-warid fil adad, kasancewan malaman da suke ganin ana iya karawa akan raka'a 11 da daman su ba su samu ganin wannan hadisi na raka'a 11 ba. In ma sun gani, ya zo musu a hanyar da bai inganta ba ne, shi yasa aka dinga banjan bandan, aka rasa ina za a kama, kowa ya ce wannan, wannan ya ce wannan, wannan ya ce wannan. Mala ya ce faman lam yablughu dhalika fa huwa ma'zur. Duk kuma wanda hadisin bai iso masa ba, inda ka san da ilimi ba kaman yanzu bane, inda yanzu muna in a global village wanda duk abin da yake faruwa na ilimi a wata ƙasa zai iya isowa gare ka. A'a, da ni ina Abuja ina karatu da ɗalibai na, ina karatu a wajen malamai na, amma kila har na gama rayuwata ban je Kaduna ba. Kuma a cikin malaman Kaduna akwai wanda ke da wani ruwaya ingantacce, ruwaya sana isnadi mai kyau wanda ya tabbatar da raka'a 11. Mu kuma anan malamanmu da zai karatu a hannunsu babu wanda ya samu wannan hadisin ta ruwaya ingantacce. Ruwayan da kowa ya samu ruwaya ce mara kyau, ko ruwaya ce wanda ta nuna cewa raka'a 11 bai inganta ba. Ƙarƙashin haka sai zanto cewa an samu saɓanin malamai akan adadin raka'o'in da ake na nafilan dare. Wannan dalilin nace amma fa huwa ma'zurun fi adami al'amali bihi. Amma duk wanda ya samu kanshi akan haka to an mashi uzuri dan bai aiki da hadisin raka'a 11 ba, dan bai da ilimin da ya ba shi daman yayi raka'a 11. Liqaulihi ta'ala, saboda Allah ta'ala yana faɗi an lisani rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi haqqil qur'an, daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗi dangane da alqur'ani ko kuma dangane da addinin musulunci Ko dangane da duk wani abu da ya shafi ilimi. Yace li unzirakum bihi wa man balagha, inda Allah ta'ala ce yake cewa wa uhiya ilayya hadha alquran li unzirakum bihi wa man balagha. Amman wahayin wannan alqur'ani ne don in maku gargaɗi da shi, sannan kuma da wanda saƙon ya isa gare shi. Ka kenan wanda saƙo bai isa gare shi ba, ba za a ce mai laifi ba ne dan bai aiki da Qur'ani ba. Shine ma'anar aya. To haka akan hadisi, wanda wani hadisi bai iso gare shi ba, ko ingancin hadisin bai iso gare shi ba, sai yayi wani abu daban a matsayin ijtihadi, ba za a ba shi laifi ba, shi mai uzuri ne. Fa huwa ma'zur, shi mai uzuri ne, yana da uzuri. Bal huwa ma'jurin liqawlihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bal ma za a ba shi lada saboda manzo Allah sallama ya faɗi cewa idza hakama al-hakimu fajtahada fa asaba falahu ajran, wa idza hakama fajtahada fa akhta falahu ajrun wahid. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi cikin Sahih al-Bukhari, kamar da ya zo a cikin Sahih al-Bukhari, cewa idan sarki ko mai hukunci ya hukunci, sai ya ijtihadi wajen hukuncin nasa, fa asaba, a cikin ijtihadin nashi sai ya dace da sunna, falahu ajran, ya da lada guda biyu. Wa iza hakama, idan kuma yayi hukunci ko ya ba da fatawa, fajtahada, yayi ijtihadi wajen ƙoƙarin ya dashi da daidai, fa akhta, sai ya kuskure, falahu ajrun wahid, za a bashi lada guda ɗaya. Rawahu al-Bukhari wa ghairi, Bukhari da wasunsa suka rawaito wannan hadisi. Wannan shine babban dalili wanda ya haifar da saɓanin malamai akan matsalar raka'a 11 a cikin dare. Kuma wannan daɗaɗɗiyar saɓani ne tun a zamanin magabatan farko. Wannan shine babban dalilin da ya haifar da saɓani, wanda inda a ce a zamanin farko ɗin an samu cewa da dama ko kusan duka malamai sun san da ingancin hadisi, to da ba a samu saɓani ya dinga girma ya dinga girma har zuwa yau ba. Amma da yake a wancan lokacin hadisin ya zo da inganci ne ta wasu hanyoyi daban, wainan hanyoyin kuma ba su shahara a wajen wasu da yawa daga cikin malaman da aka sani ba, daga cikin malaman da yake su ne manyan malamai ba, sai 'yan kikwannana 'yan kaɗan daga cikinsu. Shi yasa zanto cewa maganan ingancin hadisin bai yawo ba, sai aka wayi gari kowa yana ba da fatawarsa gwargwadon abin da ya fahimta dangane da adadin rako'in da ake a sallan dare. Abu na biyu wanda ke haifar da saɓani dangane da adadin sallolin dare shine annahum fahimu annasa fahman la yulzimuhum alwuquf indahu wa adamu ziyadati alayhi. Shine wasu kuma daga cikin magabata da mutane na yanzu, hadisin kuma ya zo masu ɗin ingantacce, wanda su ne mafiya ƙaranci, ya zo masu ingantacce, walakin la yulzimuhum alwuquf indahu wa adamu ziyadati alayhi, ba su samu daman sanin ingancin, okay, na'am, nassin ya zo masu, afwan, nassin ya zo masu, amma ba samu daman sanin ingancin hadisin ba, afwan. Wancan na farko gaba ɗaya ba su da labarin ma hadisin ya zama su kwata-kwata, ba su da wani labarin hadisin kwata-kwata, ba su da labarinsa, ba san da hadisin ba, wanda su suka fi yawa. Wayannan kuma wanda za a yi magana yanzu, su kuma hadisin ya zo masu, amma ba su samu daman wato tsayawa akan hadisin ba. Me ko su tsaya akan hadisin? Wato su tsaya akan hadisin da shine ingantacce, su tsaya kada su ƙara. Su kuma ya zama su hadisi din ƙila ma ingantacce ne, hadisin ya zama su a matsayin ingantacce, amma ba su samu daman tsayawa akan hadisin ba, a liwajhin min wujuhi ta'wil, saboda amfani da wani hanya daga cikin hanyoyi na tawili, inda su hadisin sun gan shi kuma hadisin ya inganta a wajen su, saɓanin wa'incan da ba su san ma da hadisin ba, hadisin bai zo gare su ba, in ma ya zo gare su to bai inganta ba. Amma wa'innan hadisin ya zo masu ya inganta, amma sai dai ba su tsaya a iyaka inda hadisin ya tsaya ba, sai suka ɗauki hanya na tawili.
Allati qad ta'rudu li ba'd al-ulama'i bughd an-nazari an kaunihi khatan aw sawaban, wanda zai iya yiwuwa wasu malamai ma akan samu sai su yi hadisin gurguwan fahimta yayin yin tawili, sai su mashi gurguwan fahimta. Ka qauli Shafi'i, kamar maganar Imam Shafi'i da yake cewa wa amma qaulu Aisha, amma maganar Aisha da take cewa ma kana sallallahu alaihi wasallam yazidu fi Ramadan wala fi ghairi ala 11 raka'atan fa mahmulun ala al-witr. Da yake cewa amma maganar Aisha wacce take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya wuce raka'a 11 a cikin Ramadana, za a yi ɗaukan shi a matsayin wuturi ne kadai, baya karawa ba, baya wucewa akan 11. Kenan gaba ɗaya raka'a 11 wuturi ne ita, ba a riga an yi sallan daren ba tukuna. Wannan hadisin ya inganta a wajensa Imam Shafi'i, amma kuma ya ba shi tawili da yake ganin cewa raka'a 11 shine wuturi, amma ana iya ƙara wasu raka'o'in daban wanda kuma su ne ƙiyamun lailin. Wanda wannan fatawar ta biyo baya ne a sakamakon shi abin da ya sani kenan a mazhabansa, ana raka'a 20 ko ana raka'a 30 kuma kamar haka. To ga kuma hadisin Aisha, sai ke ganin hadisin Aisha nan da ya inganta yana nuni ne zuwa ga wuturi kadai, tunda ayya raka'a 11 wuturi ne. Wani hau zalika min alwujuhi allati la talzamu ghayruhum al-akhdh biha, da wasu daga cikin dalilai wanda zai sanya wasu daga cikin malamai su ƙi aiki da hadisin Aisha. Amma kuma na wani hau zalika da makamancin haka min alwujuhi allati la talzamu ghayruhum al-akhdh biha, na daga hanyoyin da malamai suke wato fassarawa wanda ba zai ba ma wasu ma malaman dama su riko da fahimtar nasu ba, saboda wannan tawili ne wanda yake na kuskure. Da kika kalli hadisin Aisha za ga ba wuturi Aisha take magana ba, li thubuti da'fiha ladayhim, domin hatta a wajen su malaman Shafi'iyyan a wannan fahimta da Imam Shafi'i ya kawo dangane da hadisin Aisha fahimta ne mai rauni. Fanzur masalan, wala sai ka duba misali akan haka, a hadha alwajhu alladhi naqaltuhu an Shafi'i, ka duba wannan hanya da fuskan da Imam Shafi'i aka samu daga wajensa yana fassara hadisin Aisha da cewa wuturi ne. Fa innahu zahiru dha'f, a fili ma zaka gane hadisin a yanda ya fassara shi ba daidai ba ne. Iz tadhakkarta anna qawla Aisha hadha inma kana jawaban liman sa'alaha, domin idan ka tuna a baya mun yi, ai Aisha ba wai an tambaye ta akan wuturin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne, a'a, an tambaye Aisha ne akan yanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake yin sallan dare. Gashi nan ai tambayanta aka yi, kaifa kana salatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fi Ramadan, yaya sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta kasance a cikin Ramadana, sallar dare. Ba a ce kaifa kana wutiru, kaifa kana wutiru ba, ba a ce kaifa kana wutiru ba, kaifa kana salatu aka ce, kaifa kana salatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi Ramadan, yaya sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta kasance cikin daren Ramadan. Kaga ai wuturi shi ma sallah ne, duk wani sallan dare shi ma sallah ne. To sallar dare na manzon sallama ya kasance? Kaga kenan in har a ce wuturi daban sallah daban ne, sallan daren daban, to a hadisin Aisha ai za a ji ta ce yana wuturi kaza, yana yin sallan dare kuma kaza. To a'a, sai aka ji Aisha ta ce kana la yazidu fi Ramadan wala fi ghairihi ala 11 raka'a, ya kasance a cikin Ramadana ko wajen Ramadana baya karawa akan raka'a ɗaya. Kaga kenan yanzu raka'a 11 bai karawa akan raka'a 11 na nuni akan cewa raka'a 11 a ciki wuturi yake, a cikin ƙiyamun lailin yake, duka magana ɗaya ne. Saboda haka babu kafa ga wanda yake cewa raka'a 11 wuturi ne kaɗai, amma ba a ga an maganin sallan dare ba. Sai malam ya ce kamar da muka yi bayani a baya, fassalatu almas'ulu anha shamilatun li kulli salatin layl, sallan da aka tambayi Aisha ya kumshi dukkan wani sallan dare, ba wai wuturi kaɗai ake magana ba, tunda ai gashi mun gani kaifa kana salatu aka ce, ba kaifa kana wuturu ba. Na'am.
Fa kaifa yasihhu an yahmila ala al-witr faqat? To ya za a yi kuma wani ya zo ya ce ai wuturi kaɗai ake nufi banda sallan daren, duna salatin laili kulliha, ma anna hadha al-hamlu yufidu annahu sallallahu alaihi wasallam kana lahu salatani? Domin in ka ɗauka cewa hadisin Aisha ma yana nufin cewa sallan dare, ana nufin sallan wuturi ne kaɗai, to kana nufin cewa musulma yana yin salloli guda biyu kenan cikin dare. Ihdahuma salatul layl, ɗaya sallan dare ne. Wa ma adri kam takunu raka'atuha, amma dai baka san nawa ne raka'a nawa ke yin sallan daren ba. Wal ukhra, ɗayan kuma shine kake da nasi cewa yana yin salatul wutri bi akthar raka'atihi 11 raka'atin. Ɗayan kuma ga nassi kana da shi na Aisha da ya ce musallam yana yin sallan wutri raka'a 11. To in ka ce wutri ne kaɗai raka'a 11, to wancan sallan qiyam lailin kuma raka'a nawa yake yi? Kaga baka da shi, baka da inda aka ce maka musallam yana yin sallan dare raka'a kaza, sai ya wuturi kuma raka'a 11, baka da wannan wajen. Ƙarƙashin haka wannan fahimta ne wanda yake bai dace ba, wanda Imam Shafi'i ya faɗa. Wa hadha mimma la yaquluhu alimun bis sunna. Wannan daga cikin abubuwan da duk wani malamin sunna wanda ya san ilimi ba zai faɗi haka ba. Da ya ji ma ya san wannan kawai magana ce kawai, amma ba zai yi a ce raka'a 11 shine wuturi, sannan kuma ana sa ran ka zo kai wani sallah kuma daban. To in ka ce ana sa ran ka zo kai wani sallah daban bayan raka'a 11, to ya faɗa inda aka samu manzo sallam ya yi wani sallan daban bayan raka'a 11, babu. Fal ahadithu mutadafira ala anna salatuhu sallallahu alaihi wasallam fi al-layli lam tazid ala al-ihda ashara raka'a. Hadisan nan da yawa, hadisai da yawa sun zo suna magana akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai wuce raka'a 11 cikin sallolin shi na dare ba, ala tafsiri al-mutaqaddim, kamar yadda aka yi bayani a baya. Fa hadha min nata'ij ta'wil al-nusus bi ta'yid al-madhhab. Wannan abin da Imam Shafi'i yayi yana daga cikin sakamakon riko da mazhaba. Duk lokacin da mutum ya riƙe mazhaba, to in an kawo mai nassi sai ya lankwasa nassi. Shi yasa nake yawan faɗa mana cewa ko da yaushe i'taqid, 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 wannan ka'ida ce yana da kyau mu riƙe ta. I'taqid, afwan, istadil thumma i'taqid ثم اعتقد ولا تعتقد ولا تعتقد ثم استدل فتهلك. Sorry, rubutun ba clear bane. Ko da yaushe ka zanto kana istidlali kafin kai imani da abu. Kada ka riƙa imani da abu sannan ka riƙa neman hujja. A ka fara neman abin da shari'a ta ce ka yi. To in ka samu wannan abin za ka ga ka yi shi yadda shari'a ta ce. Amma in ka fara riko da wata mazhaba ko wani fahimta kafin ka je yawon nemo nasi, to duk inda ka je sai ka lankwasa wannan nassin ka bashi wani fahimta. Ga zahirin haka a maganar da Imam Shafi'i yayi. To da kana da kyau mu kiyaye wajen mazhabanci ko kuma wani fahimta da muka riƙe babu hujja. Mu riƙa samun hujja kafin mu aikata abin da za mu yi ko kuma mu riƙe shi. Wannan shine dalilai guda biyu waɗanda suka sanya maluma sukan samu kansu a cikin saɓani dangane da sallolin dare, kai hatta wasu masail ma da ya shafi addini gaba ɗaya a jumlace. Wa'innan dalilai guda biyu su sukan haifar da saɓani. Na farko, idan hadisi bai zo maka ba, me yasa bai zo maka ba? Ba ga wani ingantaccen hadisi akan wannan ba, zai iya sa a ji a yi saɓani akan wasu ijtihadi da kuma fatawoyi. Na biyu, hadisi zai iya ya zo maka ingantacce, amma sai ka masa tawili, ka bashi wani fahimta daban. Ya rage yanzu fahimtar da ka bashi daban, wani hujja na ingantacce sanya wannan fahimta ta canza, ko kuma a'a, ba wani hujja ingantacce ne ka riƙe ba, amma ka mai tawili ne. Abu biyu nan zai faru.
Wayan abin guda biyu suke haifar da mafi rinjayen saɓanin da ake samu a cikin matsalan addini, ba ma wai sallan tarawih kaɗai ba. Abu na gaba wanda za mu tattauna a yau shine mawqifuna min al-mukhalifin lana fi hadhihi al-mas'ala wa ghayriha. To wani zai ce tattaunawa ta yi zafi, Albani ya kai can, Imamu Nawawi ya faɗa can, Imamu Shafi'i ya kai can, Imamu wannan ya faɗi wannan, kowa ana ta faɗin a'a eh a'a eh, wannan ya ce abu kaza bid'a ne, wannan ya ce abu kaza kaza ne. To kenan saɓani ya yi yawa cikin al'umma. To dama kuma dole ne a samu saɓani a mu'amala ta rayuwa ma balle ta addini. Wannan ka'ida ce ta rayuwa. Bai taɓa yiwa a ce dukkan mun yi ijma'i akan magana ɗaya ba a samu wani ya saɓa ko a matsalar rayuwa ne balle matsalar addini. Na'am. Jama'a ce to tunda haka ya faru, menene matsayin mu akan waɗanda suke saɓa mana akan wannan matsalar? Mu mun ce raka'a 11 kaɗai kar a wuce. Wasu kuma suna nan su dubunnai sun ce a'a, ana iya wuce raka'a 11. Me matsayin mu akan haka? Da zama mun gane cewa raka'a 11 shine inganci, shine ingantacce. Mun kuma gane cewa nassin hadisi da ya magana kan raka'a 11 ya fiye mana dubannan mutanen da suka saba mana. Tunda su ba su da nassi, ba su da hujja. To me matsayin mu dangane da mu'amalar mu da su? Ko inda muka ɗauke su ko su kuma suka ɗauke mu? Malam ya ce idza arafta zalika fala yatawahhamanna ahadun annana hina ikhtarna al-iktisar ala sunna fi adad raka'at at-tarawih. Idan ka san bayanan da muka yi a baya, to kada wani ya zo ya ruɗe ka ko ya kawo maka wahayi da wahami cewa lallai mu mun zaɓi tsayawa akan sunna kaɗai da kuma cewa adadin raka'o'in tarawih 11 ne kaɗai, wa adamu jawazi ziyadati alaiha annana nudallilu aw nubaddi'u man la yara dhalika min al-ulama. Lallai mun tsaya akan sunna akan cewa raka'an tarawih 11 ne kuma bai halatta a ƙara ba. Ɗoriya akan haka sai ya ce maka ai muna batar da, muna bid'antar da duk wani cikin malamai wanda ke da ra'ayi ba irin namu ba. Malaman har da magabata ma muna ce masu yan bid'a. Wani zai faɗa maka haka, zai ce ai malaman baya da nan yanzu duk sun ce yan bid'a ne, sun tsaya sun ce su sai raka'a 11. Kama qad zanna zalika ba'd an-nas, kamar yadda haƙiƙa wasu daga cikin mutane sun yi zaton haka akan mu cewa muna bid'antar da malaman baya da nan yanzu. Wattakhadhu hujjatan lit-ta'ni alaina, wattakhadhuhu hujjatan lit-ta'ni alaina, sun ɗauke shi a matsayin hujja don su soke mu ko su ɓata mu. Sun ɗauki haka a matsayin hujja don su ɓata mu. Mala ya ce tawahhuman minhum annahu yalzamu min qawlina bi anna al-amr al-fulani la yajuzu aw annahu bid'atun anna kulla man qala bi jawazihi wa istihbabihi fa huwa dall mubtadi'. Mala yake cewa tare da su ɗin sun samu ruɗani, sun samu wahami wanda suka fahimce mu daga magananmu da muka ce duk wanda ya yi fiye da raka'a 11, duk wanda ya yi fiye da raka'a 11 ya yi abin da bai halatta ba kuma ya aikata bid'a. Tabbas mun faɗi haka. To daga wannan maganar da muka faɗa ne sai suka ce to ai mun ce wanda ya ɗin ɗan bid'a ne. Yana da kyau mu fahimci abubuwa guda biyu a shari'a. Akwai bambanci tsakanin in ce wanda ya yi sallan tarawihi fiye da raka'a 11 ya aikata bid'a, da kuma in ce wanda ya yi sallan tarawihi fiye da raka'a 11 ɗan bid'a ne. Akwai bambanci. Wannan ana kiransa wato hukumin mutlaq da kuma hukumin muqayyad a cikin ƙa'ida na ilimin takfir, ilimin kafirta wanda ya abin da ba daidai ba, ko kuma a cikin ƙa'ida na tauhidi. In na ce ka aikata bid'a ba daidai yake da in ce kai ɗan bid'a ba ne. Za a samu ahlus sunna ya aikata bid'a amma ba ɗan bid'a ba ne. Za kuma a yi samun ɗan bid'a ya aikata sunna kuma shi ɗan bid'a ne. Haka nan za a iya samun ahlus sunna kuma ɗan bid'a ne, kuma bid'a shi ɗan bid'a ne. Saboda yanzu ya koma zama ɗan bid'a. Amma ɗan bid'a, amma ahlus sunna in ya aikata bid'a ba a kira shi ɗan bid'a kai tsaye. Sai da ce ya aikata bid'a. Tunda ai ba abin da ya imani da shi ba ne, Da kuma ya san cewa biɗa ne, da zai bari. Amma daga lokacin da ya san cewa abu kaza biɗa ne sai ya ci gaba, to shine za a kira shi dan biɗa. Amma idan bai sani biɗa bane, yana ta aiki da abin har tsawon lokacin rayuwarsa, to za a ce kawai ya aikata biɗa ne, amma shi ba dan biɗa ba, kuma za a bi shi sallah. To sun yi amfani da kalman da muka ce wanda ya aikata fiye da raka'a 11 ya aikata biɗa, ya aikata abin da bai dace ba. Suka amfani da wannan kalmar suka ce ai mun ce malaman baya da na yanzu duk yan biɗa ne, a halin ba mu ce yan biɗa ba ne. Ya ce kalla fa innahu wahamun batil, ce wallahi ƙarya ne wannan, rudani ne kawai da sharri da aka yi mana, wa jahalun bali, kuma jahilci ne da aka jingina mana kalmar cewa mun bid'antar da 'yan baya da 'yan yanzu. لأن البدعة التي يذم صاحبها وتحمل عليه الأحاديث الزاجرة عن البدعة إنما هي، domin ita bid'an da ake zargin wanda ke yin ta, sannan kuma ake ɗaura hadisan da suka tsoratar da aikata biɗa, ake ɗaura hadisan akan wannan wanda yake bid'an, to ko shakka babu ita ce bid'an da, ga fassarar biɗa, ake ce mata tariqun fi dini mukhtara'a tudahi shar'i ko tudahi shari'a, yuqsadu bis-suluki 'alayha al-mubalaghatu fi at-ta'abbud lillahi subhanahu wa ta'ala. Biɗa irin wacce ake bid'antar da mai yinta a ce shi dan biɗa ne, ita ce wata hanya a cikin addini da aka ƙirƙiro ta wanda kwata-kwata ba a da wani hujja da aka dogara, kawai an ƙirƙiro ta ne kuma sai ta yi kama da shari'a, amma ba shari'a ba ne. Kenan ƙirƙirowa ma da gangar aka yi, ba wai ana da wani hujja ne da aka ɗauka shi ne daidai ba ake aiki da wannan biɗa. A'a, kawai ƙirƙiro ta aka yi, sai kuma tana kama da shari'a, kamar maulidi. Kaga wannan abun an ƙirƙiro shi ne, babu wani hadisi da ya kwatance ma akan wani abu mai kama da maulidi, balle a ce da shi aka dogara. To ire-iren wa'annan shakitin biɗa, idan gashi yayi kama da addini. Yuqsadu bisuluki alaiha almubalaghatu fi ta'abbud lillah, kuma an yi riko da wannan bid'ar, ana nufin idan an yi bid'ar ana so wai a yi wani ɗoriya ne, ɗori akan wanda Allah ya ce, don a ƙara yawan bautan Allah. Shine biɗa wanda za a iya kiran wanda ke yin ta ɗan biɗa, tunda ya ƙirƙiro ne wai dan ya wuce gona da iri. To a cikin wannan ta'arifin akwai inda masu raka'a fiye da 11 suka fita daga cikin wannan definition ɗin. Za mu ji a gaba. Malai ce faman ibtada'a bid'atan yaqsidu biha al-mubalaghatu fi ta'abbud, duk wanda ya ƙirƙiro wata biɗa yana mai nufin ɗorawa ne akan yadda shari'a ya ce dan ya wuce gona da iri. Wa huwa ya'lamu, kaga ya sa yayi highlighting kalma, wa huwa ya'lamu annaha laysat min ash-shar'i, kuma shi da yake ƙarawan ya san fa wannan abin da yake bai cikin shari'a, shine kawai ya ƙara, ya sani, ya yi imani da haka, wannan ba addini yake ba, kawai shine da ya ƙara. Fa huwa alladhi tunsabu alaihi tilka al-ahadith, shine ake jingina mashi wa'ancan hadisan a kira shi dan biɗa. Wa amma man waqa'a fiha duna an ya'lama biha wa lam yaqsid biha al-mubalaghata fi at-ta'abbud fala tashmiluhu tilka al-ahadith mutlaqan wala ta'nihi albatta. Amma wanda shi banda wanda shi yana aikata bid'ar, tabbas biɗa ne, shi yana aikata biɗa amma bai san cewa bid'an ba ce, ya ɗauka sunna ne, saboda wani hujja ma da ya ɗan manne ya ɗan dogara da shi, kamar yadda masu sallan tarawih fiye da 11 suka ɗan dogara da wani hujja, duk da ba ingantaccen hujja bane, tsammanin su abin da suke yi daidai ne. Wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, suna masu tsammanin cewa suna yin abu ne mai kyau, tsammanin su kenan, sun ɗauka daidai ne. Amma walam yaqsud biha al-mubalaghati fi ta'abbud, da yake aikatawa bai yi nufin wai ya wuce gona da iri a wajen bauta ba, a shi iyaka tunaninsa sunna yake. To fala tashmiluhu tilka al-ahadith mutlaqan wala ta'nihi albatta. To wa'incan hadisai wa'inda suka yi bayani akan biɗa da yan biɗa, Bai shafi irin wa'annan mutanen ba. Ko a cikin 'yan ɗariƙa, inda za a samu wani wanda yake aikata wani abu da yake da hujja a Ƙur'ani, ko da hujjan ya fahimce ta ba daidai ba, amma shi har ga Allah shi bai san biɗa yake yi ba, da kuma yau zai gane cewa bai fahimta daidai ba ne, biɗa yake aikatawa, da zai aje, ba ka kira shi ɗan biɗa ba. Shi yasa ba a so ka riƙa jimillan mutane ka ce kaf 'yan ɗariƙa 'yan biɗa ne. A'a, akwai a cikin 'yan ɗariƙa wanda ɗan biɗa ne, a cikin ɗariƙa akwai wanda ba ɗan biɗa ba ne. A ciki akwai wanda shi iyaka hujjansa tsakanin shi da Allah da hadisan da ke kawowa, shi har ga Allah ya ɗauka sunna yake, amma da yau zai gane cewa ba sunna yake ba, zai aje. Wannan ba a kira shi ɗan biɗa ba, sai dai a ce yana aikata biɗa, amma shi ba ɗan biɗa ba ne. Amma wanda ya sani fa bai da hujja, kawai shi yana ganin ya kamata ya ƙara ne, amma ya ji manzo Allah bai yi ba, wannan shine ɗan biɗa. Wa inna ma ta'ani ulaika al-mubtadi'a alladhina yaqifuna fi tariq intishari sunnah wa yastahsinuna kulla bid'atin biduna ilmin wala hudan wala kitabin munir. Amma wa'incan nassoshi da suke bid'antar da 'yan biɗa suna aiki ne akan 'yan bid'an da za su zo su tsaya a hanyar sunna, a hanyar yaɗa sunna, sai su riƙa ƙirƙiro wani abun da sun san baya cikin addini kwata-kwata, suna yin ta biduni ilmin, ba tare da suna da wani hujja a cikin Qur'ani ko hadisi kwata-kwata, wala hudan, ba su da wani shiriya da suka fahimta a cikin Qur'ani da hadisi, wala kitabin munir, babu wani littafi da suka samu a cikin Qur'ani da ya magana akan abin da suke daidai ne. Wa'annan su ne ahlul bid'ah na gaskiya. Sai dai wannan ko shakka babu, wanda ya yi salatu tarawihi ta wuce raka'a 11, za a ce ya kama hanyar zama dan biɗa, amma ba dan biɗa bane, saboda shi din akwai dalilinsa da yake yi, ba irin dalili ta yan biɗa ba. Yace bal wala taqlidan li ahli al-ilmi wa dhikri. Yace su yan biɗa kuma na asali suna aikata abu su ne ba su da wani hujja ko wani magabaci cikin malaman ilimi da ma'abota ilimi da ma'abota sanin addini da suka dogara da shi daga wajensu. Su ake ce ma yan biɗa. Kaga anan in ka duba wannan ta'arifin zaka gane da yawa daga cikin ɗari kuma ba za ka kira su yan biɗa ba, sai dai ka ce kawai suna aikata biɗa. Na da yawa su riƙe wani malami ne magabaci wanda suka amince da shi, na ganin zai kai su hanyar daidai ne. Ƙarƙashin wannan su ba za a kira su yan biɗa ba, sai dai shi wanda ya san gaskiyan ya ɓoye, ya kuma san ba daidai bane, biɗa ne yake yi, to shine ɗan biɗa. Mala ya ce bal ittiba'an lil hawa, yan biɗa suna yin abu su ne da gangan da san rai, wa irda'an lil awam, kuma suna haka ne don su samu karɓuwa a wajen jama'a. Maybe ya riga ya ɗaura jama'a kan ɓata, to yanzu kuma ya dawo ya ce abu kaza biɗa ne, ba zai yi ba, yana ganin kamar zai rasa jama'ansa, to sai ya ce maka a'a, lallai har yanzu wannan abun sunna ne, alhalin kuma ya san ba sunna bane. To su ne yan biɗa na gaskiya. Wa hasha an yakuna min ha'ula'i ahadun min al-ulama al-ma'rufin bi'ilmihim wa sidqihim wa salahihim wa ikhlasihim, ولا سيما الأئمة الأربعة المجتهدين رضي الله عنهم أجمعين. Yace ko kaɗan an samu hannun riga tsakanin malamai ahlus sunna wanda muka sani na baya da na yanzu, waɗanda suka kauce ma sunna bisa ga dalilin da suka dogara da shi. Wannan ko shakka babu su ba sa cikin waɗanda zaka jingina su da yan biɗa, tunda ba son rai suke ba, su suna iyaka gaskiyansu ne. Fa innana naqda'u bitatrihim an yastahsinu bid'atan mubalaghatan minhum fi ta'abbud. Ko shakka ba muna da yaƙinin cewa su ba za su ƙara wani abu a shari'a suna masu yi da gangar, kuma sun san cewa addini bai ce a yi ba, kuma suna yi ne wai don su ƙara yawan ibada. A'a, suna yi ne su har ga Allah ga wani hujja da suka dogara da shi, kuma da za su gane a yau za su daina. To amma a nan duk wani wanda sakamakon ya riga ya yi imani da abu ne sannan ya fara yawon neman dalili, kuma sai yake kare rashin gaskiyansa, kuma ya san ba gaskiya bane, to shi wannan dan biɗa ne, ko da a cikin ahlus sunna yake. Amma wanda shi har ga Allah hujja yake nema, hujja yake nema, sannan ya aje ko ya bari ko ya ci gaba, inda ya samu hujja zai aje, wannan ba dan biɗa bane, ya aikata biɗa ne kawai.
Malam ya ce kaifa wa hum qad nahaw an zalika kama sanadhkuru nususahum fi dhaka fi risala al-khassa bil biɗa insha Allah. Yace ya za a ce malaman sunna magabata da na yanzu waɗanda suke faɗin a nisanci istihsani, a nisanci yin ƙage a cikin addini, kuma sai a samu suna yin ƙage, wannan bai kamata ba. In ma har akwai wanda ke da haka aran sa Allah kaɗai ya sani, amma mu a zahiri ba su yi mana kama da waɗanda suke yin abu don goyon bayan biɗa ba. Na'am, qad yaqa'u ahaduhum fi ma huwa khat'un shar'an, zai iya yiwuwa wani a cikin su ya faɗa cikin abin da yake kuskure ne a shari'a, walakinahu la yu'akhidhu ala zalika, sai dai shi ba za a kama shi, la yu'akhidhu ala zalika, sai dai ba za a kama shi akan haka ba. Yayi kuskure a shari'ance, amma ba za a ce mishi dan biɗa ba ne a kama shi akan haka, bal huwa maghfurun lahu ma'jurun alayhi. Ko shakka babu shi an gafarta masa kuma za a bashi lada, kamar yadda muke magana a hadisi da ayan da ya gabata a baya akan wanda ya ƙoƙarin neman gaskiya sai ya kuskure, za a bashi lada guda ɗaya. Malam ya ce wa qad yatabayyanu lil bahith anna hadha al khatu min naw' al bid'ah. Haƙiƙa zai iya bayyana ma mai bincike, ɗalibi mai karatu, cewa wannan kuskuren ma zai iya zama cikin nau'in biɗa. Fala yakhtalifu al-hukmu fi kaunihi maghfuran lahu ma'juran alayhi li'annahu waqa'a an ijtihadin minhu. To a nan ba zai saba ba, ba za a ɗauki hukuncin biɗa a kansa ba, shi an gafarta masa, ba za a ba shi lada, li'annahu waqa'a an ijtihadihi, li'annahu waqa'a an ijtihadihi, domin shi ya fada cikin aikin biɗa ne yayin ƙoƙarin nemo gaskiya sai ya yi kuskure. To anan shi ba za a ce kuma ɗan biɗa ba ne, saboda niyyan shi da manufansa ba irin ta ɗan biɗa ba ne. Wala yashukku alimun annahu la farqa min haythu kaunihi khata'an bayna wuqu'i al-alimi fil bid'ati zannan minhu annaha sunnah. Wannan ko shakka babu wani mai ilimi da zai ce wai ba bambanci tsakanin kai abu cikin kuskure da kuma kai abu cikin da gangar. Wanda ya da gangar shi ne dan biɗa, wanda kuma kuskure ne kai shi wajen ba dan biɗa bane. Wa baina wuqu'ihi fil mahram wa huwa yadhunnu annahu halal. Hakanan idan mutum ya faɗa cikin haram, tsammanin shi halal yake yi, haka ai ba za ka ce mashi shi dan aikata haram, shi fajiri ne, shi kaza ne ba. A'a, shi iyaka ilimin sa kenan. Da yau zai gane cewa ba daidai ba ne zai aje. Fa hadha kulluhu khat'un wa maghfurun kama alimta. Duka hakan kuskure ne kuma an gafarta ma wanda ya kuskuren tunda kan kuskure yayi shi, kama alimta, kamar da kai bayani. ولهذا نرى العلماء مع اختلافهم الشديد في بعض المسائل. Shi yasa zaka ga cewa zamu na ganin malamai duk da sun yi saɓani mai tsanani akan wasu matsaloli na addini, la yudallilu ba'dhum ba'dan, sashi baya batar da sashi, domin ai kowa ƙoƙarin neman shari'a yake, balle a ce ɗaya ya bata. Wala yubaddi'u ba'dhum ba'dan, sashin su ba sa bid'antar da sashi. Misalan wahidan, za mu buga misali guda ɗaya akan haka. Laqad ikhtalafu منذ عهد الصحابة في إتمام الفريضة في السفر، فمنهم من أجازه ومنهم من منعه ورآه بدعة مخالفة للسنة. Za mu gani a zamanin sahabbai wajen idan mutum yana halin tafiya, a wasu na ganin cewa a cike sallan farilla kada a rage a halin tafiya. A cikin su kuma akwai waɗanda suna ganin ya kamata a riƙa takaitawa, a riƙa yin kasuru. Wa minhum man mana'ahu, cikin su akwai wanda ya hana kasaru, cikin su akwai wanda ya yarda ai kasaru. Wanda ya hana kasaru wa ra'ahu biɗa mukhalifatan lis sunna, ina ganin in kai in wato wanda yake hana a ƙara, amin, wanda ke hana a ƙara akan rakawoyin kasaru, shi na ganin wanda ya ƙara ya wuce raka'a biyu na azahar da la'asar da isha'i, yana kallon shi dan biɗa ne. Wanda kuma shi kuma yake ganin ana iya ƙarawa yana kallon cewa ya halatta. Haka kuma an samu saɓani aka.
Su za mu gane cewa ai tabbas akwai irin wannan saɓani din mai tsanani. Kuma a zalika falam yubaddi'u mukhalifihim, duk da haka ba su bid'antar da masu saba musu. Fa hadha Ibn Umar radiyallahu anhu, to ga dan Umar, Allah ya kara masa yadda, yaqul, yana cewa salatul musafir raka'at, sallan mai raka'atan, sallan matafi raka'o'i guda biyu ne. Man khalafa sunna kafara, duk wanda ya sa'a ma sunna ya kafirta. To bari ka ga abin da zai faru. Wannan ya zo a cikin As-Siraj, Imam Siraj ya ambato a cikin Musnad nasa, juz'i na 21, shafin 122 zuwa da 3, bi isnadain sahihain anhu, da isnadin ingantacce da aka samu guda biyu daga wajensa. Yace wa ma hadha falam yukaffir wa lam yudallil man khalafa hadhihi as-sunnati ijtihada. Duk da haka Ibnu Umar bai kafirtar da ɗaiɗaikun waɗanda suka ce ana iya ƙarawan ba. Bal lamma salla wara'a man yara al-itmama atamma ma'ahu. Bal ma an samu yayi sallah a bayan waɗanda suke cike sallar nasu suna wuce ƙasaru, kuma yayi sallah a bayan su, kuma ya cika sallan tare da su. Anan za mu gane cewa idan kana halin tafiya ko kuma an baka dama kai ƙasaru, sai ka zo ka ga wasu suna cike sallan su, ko kuma a'a, a cikin masu tafiyan an samu wani wanda shi ya ce zai cika sallah kuma shine limamin ku, to kai ma yanzu ya zama wajibi ka cike sallanka, ba wai dan ka yarda da cewa cike sallan shine sunna ba. Tunda gashi nan mun ga abin da Ibn Umar yayi, duk da bai yarda ba, yana kallon biɗa ne cike sallah yayin tafiya, amma kuma ya bi waɗanda suke cike sallan sallah, kuma ya cike sallan tare da su. Farawa Siraj aidan, Imam Siraj ya ambato again a cikin littafin sa da sanadin ingantacce cewa lallai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah a Mina raka'a biyu wanda ake yi a Mina, da shi da Abubakar da Umar da Uthman, sadran a min amaratihi raka'atayn, wa Uthman sadran min amaratihi raka'atayn. Haka nan da Usman duka sun yi wato a rako'i guda biyu akan jagorancin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Thumma anna Usman salla bi minan arba'a, sannan kuma an samu kuma Usman ya zo ya yi sallah kuma raka'a huɗu kuma a Mina din. Can sun yi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam raka'a biyu biyu da shi da Umar da Abubakar, amma kuma shi wata rana kuma wani zuwan da ya yi sai ya raka'a huɗu shi Usman din. Fa kana Ibn Umar idza salla ma'ahum salla arba'an. Ibn Umar ya kasance in zai yi sallah tare da masu cikawan yakan yi sallah raka'a huɗu. Wa idza salla wahdahu salla raka'atayn, idan kuma zai yi sallah shi kadai sai ya sallah raka'a biyu. Wannan ka karanta Sahih al-Bukhari a juz'i na 2, hadisi na 40 da 451 zuwa 452 da makamantan haka, kamar da ya zo a ruwa Ibn Mas'ud, wanda Ibn Mas'ud ya rawaito. Wa fihi annahu lamma balaghahu itmam Uthman istarja'a. A ciki za ka samu inda Ibn Umar da ya samu labarin Usman ya cika sallansa, istarja'a, sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai, irin ya za a yi aikata biɗa kawai shikenan. Amma dai bai kibin shi sallah ko kuma ya ce shi Usman din dan biɗa ba ne. Yace to fata'ammal kaifa anna Ibn Umar lam yahmiluhu i'tiqadihi bi khat'i man yukhalifu sunnati thabitati bil itmam fi safari ala an yudallilahu aw yubaddi'ahu. Ka duba ka gani yanda Ibn Umar kasancewan yana kallon biɗa ne ƙarawa akan raka'a biyu yayin tafiya, wannan bai sanya kuskurantar da su ɗin bai ba shi dama ya bid'antar da sahabban ya ce ‘yan biɗa ba ne, bal innahu salla wara'ahum, bal ma yayi salla a bayan su, li'annahu ya'lamu anna Uthman radiyallahu anhu lam yutimma itba'an lil hawa, dan ya san cewa Usman bai raka'a huɗu dan wai san rai ba, ya sani cewa wani fahimta ya ɗauka shi yasa yake cikawa, ba kuma dan san rai ne yasa ya cika ba. Ma'adallahi, bal zalika an ijtihadin minhu. Kai bal ma fa yayi haka ne ijtihadi, shi ya ka ƙoƙarin sa, yana kallon yana ƙoƙarin ya dace da daidai ne, sai kuma yayi ba daidai ba. Sai haka dan kamar inda malai ya saki layi a can ƙasa ya ce misal ma warada Abu Abu Dawud, kamar da Abu Dawud ya kawo cikin Musnad nasa, a sunan nasa, a mujalladi na 1, hadisi na 308, daga Imam Zuhri cewa lallai Usman ɗan Affan ya cike sallarsa a Mina min ajlil a'rabi, ya yi haka ne saboda wato Larabawan ƙauye, li'annahum kathiru ama idin, domin su sun yawaita a wannan shekaran. Fa salla bin nas arba'an, sai yayi sallah da mutane wato raka'a huɗu, li yu'allimahum anna salata arba', dan ya sanar da su cewa sallan raka'a huɗu ne. Wa rijaluhu thiqatun, wanda ya rawaito wannan hadisin mazajen hadisin masu ƙarfi ne, masu wato amintattu ne, lakinnahu munqati, sai dai hadisin bai inganta ba, irin ta wani gefe ya yanke, akwai wani sahabi ko wani marwaci da ba a gani ba wanda ya sa hadisin bai inganta ba. Kenan a wannan hadisi da yake munqati, za mu iya, duk da bai inganta, za mu iya fahimtar cewa abin da ya sa Usman din ma ya cike raka'a huɗu saboda ya ga Larabawan ƙauye sun yi yawa ne a wannan sallan, da yawan su kuma ba su san addini ba, sai ya cike sallah don su ga yanda ake sallah, su gane cewa kuma sallah raka'a huɗu ake, ba wai dan ya sa a sunna ba. Kaga yanzu a nan kaga ga abin da ya sa ya cike sallah, ba za ka yi amfani da abin da ya sa cike sallah ɗin nan ka ce kuma dan bid'a ba ne. Malai ce wa hadha huwa sabil al-wasl alladhi nara min al-wajib ala al-muslimin an yattakhidhuhu lahum tariqan li hal al-khilafat al-qa'ima bainahum. Ce to wannan shine hanya na gaskiya na adalci wanda muke ganin ya zama wajibi ga dukkan musulmi su ɗauki wannan hanyar wajen wato warware saɓanin da ke tsakaninsu, an ya jahara kulla minhum bima yarahu huwa sawab, kowa ya bayyana abin da ke ganin shine daidai, al-muwafiq lil kitabi wa sunna, kuma ya dace da wato littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shari'atan alla yudallila wa la yubaddi'a man lam yara dhalika, sannan kuma da sharaɗin cewa kada ya ɓatar ko ya bid'antar da wanda ya aikata haka, alhalin kuma wancan ɗin ƙoƙarin neman gaskiya sa yake aikata haka. Kuma kada mu yi bid'antarwan ko mu ɓatar da wanda suke yi li shubhatin, saboda wata shubha uridat lahu, wanda za a kawo masa, لأنه هو الطريق الوحيد الذي به تتحق وحدة المسلمين. Wannan shine hanya kaɗai wanda za a samu haɗin kan musulmai a duniya gaba ɗaya. Wa tatawahhadu kalimatuhum wa yabqa al-haqqu fihi zahiran jaliyan ghayra muntamis lima'alim. Yace haka ne kaɗai za a bi don gane gaskiya da haɗa kan mutane da kuma gaskiya ta ci gaba da wanzuwa a cikin al'umma a zahiri, a fili, ba tare da an samu wani ya ɓatar da gaskiyan ko kuma an samu gaskiyan ta ɓatar. Da yin saɓani ya yawa, to gaskiya tana kaucewa, tana ɓacewa, a rasa gane menene ma gaskiya. Wali haza nara aidan, haka ne yasa muke gani anna tafarruqal muslimina fi salatihim wara'a a'immatin muta'addidin, hadha hanafiyyun wa hadha shafi'iyyun. Haka ne yasa muke ganin rarrabuwan musulmai ma a yayin sallarsu a bayan limaminsu. Wannan ya ce ai wannan ba hanafe ne, ba zan bi shi sallah ba, wa a wannan ba shafi'e ne, ba zan bi shi sallah ba, mimma yukhalifu ma kana alaihi salafana as-salih, wanda hakan ya sa a salaf magabatanmu na ƙwarai, min al-ijtima'i fi salah, inda suke haɗuwa su sallah, hatta da khawarij ma ana haɗuwa a sallah tare, wara'a imamin wahidin, su sallah a bayan wani liman guda ɗaya, wanda limamin nan ma fahimtar su da shi kila ba ɗaya ba ne. Wa adamin tafarruq, da kuma rashin rarraba kansu, wara'a immatin muta'addidin, a bayan limamai daban-daban. A baya can ai ba wani abu Hanafiya, a baya can babu wani abu Shafi'iyya, haɗuwa ake a yi sallah kuma kowa da fahimtarsa. To a ƙarƙashin haka muna ganin ya kamata a al'ummar musulmi su cire mazhabanci, su cire ƙungiyanci, a haɗu a riƙa yin ibada tare, tare kuma da cewa a ci gaba da wayar ma juna da ƙwaƙwalwa, tare da kuma faɗakar da juna dangane da nisantan yin abu a cikin addini don son rai. Don yin abu don son rai shi ke kawo tun ya zama ɗan bida'a a wajen Allah. Haza huwa mawqifuna fil masail al khilafiyya bain al muslimin. Wannan shine matsayin mu akan kakaf matsaloli da ake samun saɓani tsakanin musulmi. Wannan abin da muka faɗi a baya shine matsayin mu. Hatta a matsalan ganin wata, in ba ku manta ba, mun karanta cikin ɗaya daga cikin darussan mu a mun karanta ɗaya daga cikin darussan mu a cewa Imam Albani yana faɗi cikin littafin sa Tamamul Minna fi Ta'liqi ala Fiqh Sunna, yake cewa ai ko shakka babu, da zai yi kyau a ce hatta ganin wata ma da ake a duniya ya zama ganin wata ɗaya ne. Idan wata ƙasa ta ga wata a gabas, to kakaf duniya kowa ya ɗauka. Wannan shine abin da ya dace. Kuma ya kawo maganan wai ikhtilaful mutali', saɓanin ganin wata, wannan ya gani a garin su, wannan bai gani ba, wannan ya ce duka wannan wani abu ne wanda in an zauna za a iya fahimtar inda matsalan ta taso. Sannan kuma a haƙura a tsaya a ganin wata ɗaya. Idan an ga wata a China ko a Saudiya, to hatta wanda suke gabashin yammacin duniya su ma kawai su ɗauki azumi, ko da kujere bai yi ba, za su ɗauki azumin su idan an wayi gari za a fara azumi. Cewa wannan shine fahimtar mu akan dukkan saɓani ma, ba ma wai kan matsalan tarawihi kaɗai ba. Ni a karan kaina zan iya tunawa akan matsalar tarawihin nan an sha gaya mun cewa ai Albani yana cewa duk masu yin raka'a fiye da 11 'yan bida'a ne. A'a, cewa in ka yi fiye da raka'a 11 ka yi bida'a, bai ce kai ɗan bida'a ba ne. To kasancewan ka yi bida'a kuma yanzu ba mu sani ba kai ɗan bida'a ne ko ba ɗan bida'a mai nan, ba mu san me manufanka da ya sa kaushe raka'a 11 ba. Wallahu alam, a nan za mu taƙaita. Idan Allah ya kai mu gobe za mu shiga a shafi na 45, kuma insha Allah idan mun zo za mu maimaita daga wannan gaba da muka fara karantawa na hadha huwa mawqifuna fil masail al khilafiyyati بين المسلمين الجهر بالحق بالتي هي أحسن وعدم تضليل من يخالفنا لشبهة لا لهوى. نعم. Anan za mu taƙaita. Idan akwai tambaya kana iya ka yi tambaya, in kuma babu tambaya sai mu ƙarƙare. Na'am.
To gaskiya ba tambaya.
Ban ji ba?
Na'am, na ce ba tambaya.
Okay, kenan. وسبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.